Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. To, tasha Arewa 24 tana maimaita muku shirye-shirye na baya da suka wuce domin nishaɗinku da kuma ilimi. To, kamar yadda kuka sani, a shafin sada zumunta kuna aiko mana tambayoyi masu ɗimbin amfani waɗanda kuma ake baku amsoshi su ma masu amfani. To, yanzu mun sake nutsawa cikin wannan shafi, mun duba, mun ɗauko wasu tambayoyin. Wannan tambayoyi ne waɗanda muka samu daga Ma'azu Tankunya da Muktar Nasiru Hamza, akwai Salisu Umaru Asmoyen, akwai Kasim A. Adam. To, a cikin wannan za mu duba mu gani, ku biyo mu domin ku ji abin da shirin ya kunsa.
Shi ko Ma'azu Tarkunya cewa ya salam Arewa 24, ni Ma'azu Tarkunya ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara haskaka ku ya kuma haɗa kanku, amin. Tambaya ta, wai laifin me muka muku mu mutanen Bauchi? Ina bibiyan shirinku amma bana ganin na Bauchi, sai an jima.
To Malam Mu'azu Tarkunya, mun ji daɗin wannan tambaya taka, ko kuma in ce ɗan ƙaramin ƙorafi ma. Don kuwa wannan tambaya taka ta zo daidai akan gaba. Don kuwa makon da ya wuce tawagar shirin Gari Ya Waye suka yi tattaki tun daga garin Kano har izuwa garin Bauchi. Ba mantawa aka yi da garin Bauchi ba da ma kuma sauran garuruwa. In har ku manta ba, tashan nan dai Arewa 24 take, ba wai ta Kano ce kaɗai ba. Don haka tawagar shirin Gari Ya Waye ta shiga garin Bauchi, duk wani kusan lungu da saƙo duk mun shiga, ba ma wai iya cikin garin Bauchi ba, a'a, har su Yankari mun je, su garin Dass duk mun je. Sannan kuma karɓa da mutanen Bauchi suka mana, a gaskiya mun ji daɗin ta, sun karrama mu kuma mun dawo muna kewarsu. Mun je gurare su kansu a cikin garin, unguwanni irin su Wunti, mun je su Jahun, duk mun yi ayyuka. Don haka mutanen garin Bauchi da ma sauran masu kallon mu, ina mana ko in ce ina muku albishir da cewa za ku ga sababbin abubuwa ƙayatattu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da muka ɗauko muku duk daga garin Bauchi. Kuma ina ƙara muku wani albishir na cewa ba wai garin Bauchi kaɗai za mu tsaya ba, a'a, hatta wasu garuruwan ma na arewacin Najeriya duk a hankali za mu ziyarta, kuma duk za ku ga abubuwan da za mu zo muku da shi. Don haka zan ce ku ci gaba da kallon Arewa 24 shirye-shiryenmu don kuma nishaɗantar da ku da ilmantar da ku. Mun gode.
Shi kuwa muku tafi Nasiru Hamza cewa ya salam, gaskiya dandalin nan yana burge ni, musamman shirye-shiryenku na rana. Don Allah ba ku da wani dandali a WhatsApp? Don Allah idan kuna da shi ga lamba ta.
A to, magana gaskiya, a muku tafi ba mu da wani dandali bayan Facebook wanda muke wato jin koke-koken magoya bayan mu, domin daman duk wasu masu kallon mu an ware Facebook ne domin su faɗi ra'ayoyinsu su kuma faɗi kurakurai da muke da shi. A yanzu ba mu da WhatsApp, amma muna da shi na ma'aikata na gida wanda muke muhawara, muke sukan ayyukanmu da kanmu domin mu gyara mu kuma inganta abin da muke kawo muku. Amma ban sani ba, nan gaba mai yiwa ya Allah hukumar genan ta so za ta iya samu da wannan fili, amma a yanzu haka ba mu da shi, sai dai a ci gaba da haƙuri a rinka amfani da wato Facebook.
Shi kuwa Sunusi Umaru Asmani cewa Arewa 24 shirinku yana matuƙar burge ni, tambaya ta ita ce wani tanadi kuke mana ganin cewa Ramadan ya zo? Sako daga Sunusi Umar ɗan Nijar mazaunin Ghana.
To Sanusi, abin da za mu iya ce ma shine a wato Arewa 24 muna da wato shirye-shirye na musamman domin azumi. Domin kamar yadda ka sani, akwai drama da ake yi wato mai suna Daɗin Kowa, wacce take faɗakar da al'umma. So a cikin wannan drama wato akwai wato ɓangarori da muka yi, duk kusan wanda za a wuna a cikin watan azumi za su zo muku wato da batutuwa suka shafi azumi na barkwanci da kuma masu faɗakarwa a cikin wannan drama, wanda ba wai azumi kawai ba, a cikin wannan drama hatta episode ɗin da za a nuna, wato kashin da za a nuna a cikin sallah, zai zo muku da bukukuwan sallah a cikin wannan episode. Sannan bayan wannan akwai filayen girke-girke da aka wato za a shirya na musamman domin a rinka koya matanmu da suke gida wato yadda ake girke-girke na zamani da kuma wasu abubuwa ma da ba sani ba, domin su alkinta abincin mazajensu da masoyansu da kuma yan uwa baki ɗaya. Banda filin girke-girke, akwai shirye-shirye na musamman waɗanda ake yin su na ƙasashen ƙetare, wato kamar yadda ake yin azumi a ƙasashen duniya. Alal misali, ya Allah kai ka saba shan ruwa a nan Najeriya, gane ke shan ruwanka, to a wani shirye-shirye za ku ga yadda ake shan ruwa ko a Chadi, ko ga yadda ake azumi a Bulgaria. Wasu mutane suna ganin kamar ma ba musulmi a ƙasashen Turai.
To a wannan shirye-shirye za ku ga cewa a shirye musulmi suna da yawa, kuma ƙasashe irin su wato Bulgaria, irin su London, kamar Ingila kenan, irin su Italiya, Rome, da akwai musulmi. To za ku ga yadda su ma suke shan ruwansu a cikin duka wannan shirye-shirye da ake yi. Bayan wannan waɗannan kuma akwai shirye-shirye na musamman shi ma duka idan azumi, wanda insha Allah a wannan tasha tamu a yanzu haka muna nan muna ta ƙoƙarin harhaɗa muku tashe, wanda shi ma kusan ko da yaushe muna fatan in zai yiwu wato mu rinka nuna wato kashi daidai kowace rana, ma'ana za a nuna tashe daban da kuma wanda bai kama da wanda za a nuna aka nuna jiya ba. To bayan wannan shirye-shirye dai muna da wasu shirye-shirye masu ɗimbin yawa, wanda kusan duk shirye-shiryen da za mu yi a cikin azumin watan Ramadana wato akwai duk suna da alaƙa da azumi ne ma baki ɗaya. Zai wahala ga wani shiri a cikin watan Ramadana ɗin nan in ka ɗauke shirye-shiryen wasanni da wasu 'yan tsirari wanda ba su da alaƙa da Ramadana.
A wannan shirin ina son zan yi wata muhimmiyar sanarwa saboda wani sabon shiri da muka shirya shi saboda azumi. Wannan shiri na musamman ne domin ku masu kallon mu don jin daɗin ku. Mun gode ƙwarai da yadda kuke zauna kuke ba da haɗin kan kallon shirye-shiryenmu, shi yasa har muka zage dantse muka kawo muka ƙirƙiri wannan shiri, muka zaƙo zaƙaƙƙun masu girki ake cewa ko magirka ƙwararru wanda suka ƙware a cikin harkar girki kuma shi suka karanta, don su zo su riƙa kawo muku girke-girke wanda dama shi lokacin azumi ya gaji ɗan kwaɗayi da saboda mutum ya wuni da yunwa da sauransu, so wajen shan ruwa mutum zai so ya ɗan ci wani abu da ba shi ya saba ci ba. Kowannen mu dai ya san lokacin azumi lokaci ne na kwalama, na sha'awa, don haka girke-girke na nan na musamman, na masu ƙarfi, na masu daidai ƙarfi, na masu ƙaramin ƙarfi, kowa wanda ɗan girki wani wanda ba zai wuce maka ₦500 ba yana nan, duk mun tanada domin ku saboda jin daɗin yadda kuke ba mu haɗin kai, shi yasa za mu kawo muku wannan shiri. Don haka ina kwaɗaitar mu da masu kallon mu sai ku kasance tare da mu Arewa 24 don ganin wannan shahararren shiri wanda muka sa ma suna A Sha Ruwa Lafiya.
Shi kuwa Kasim A. Adam cewa ya assalamu alaikum Arewa 24. Ni Kasim daga jihar Borno a can Maiduguri, ina godiya a gare ku da kuka tashi kuka tsaya akan matasa da kuma breakfast show. Gaskiya breakfast show ina ilmantar da mu sosai, muna godiya da haka. Gaskiya shawara ta a gare ku ita ce da kuna fassarawa da turanci a ƙasan, tunda ba Najeriya ne kaɗai suke kallon ku ba. Idan da damar hakan ina ganin da zai fi. Arewa 24, Allah ƙara muku ɗaukaka, kuma Allah ƙara muku ilimi akan aikinku. Amin ya rabbal alamin.
Malam Kasim A. Adam, mun ji daɗin wannan shawara da ka bayar, kuma wannan ya nuna cewa kai ma'abocin kallon wannan tasha tamu ce ta Arewa 24, kuma musamman wannan shiri namu na Gari Ya Waye. Amma abin da nake son ɗan ma ƙarin bayani shine ita wannan tasha ta Arewa 24 tasha ce da aka shirya ta musamman don Hausawa da kuma masu jin Hausa waɗanda suke ko cikin ƙasarmu ta Najeriya ko kuma sauran ƙasashe da suke Afirka ko kuma duniya gaba ɗaya. Saboda haka ita tashar an yi ta ne musamman saboda Hausawa ko kuma masu jin Hausa. Amma shawarar da ka kawo ba wai ta ɓaci ba ne. Wataƙila idan a lokaci ya faɗaɗa, harkar ta daɗa ci gaba sosai, mun samu na'ura da za ta iya mana wannan aiki cikin sauƙi, to wannan shawara taka insha Allah za mu duba, za mu ga karɓuwarta a wannan lokacin. Amma a yanzu a yi haƙuri da harshen Hausar da muke kawowa da kuma sauraronmu da kuke yi da kuma ba mu lokaci da kuke yi. Ƙarin bayani da nake so in maka shine idan kana kallon talabijin na duk duniya gaba ɗaya zai yi wuya ka ga ana samun wannan fassara da kake ƙoƙarin a dinga fassarawa. Amma da yake kullum muna so Arewa 24 ta zama ita ce ta ɗaya, ba a Najeriya ba, ba a arewacin Najeriya ba, ba a Afirka ba, a duniya gaba ɗaya, za mu yi ƙoƙari mu ga ta yaya za mu yi mu iya kawo wannan na'ura za ta dinga mana fassara don mu zama mu ne na ɗaya da za mu fara muna nuna shirye-shiryenmu ana fassara shi kuma cikin Turanci. Da fatan za ka gamsu da amsar da na baka da kuma shawara da ka ba mu da ƙoƙarin ɗauka da muka yi. Ka kasance a cikin masu kallon Arewa 24, musamman wannan shiri na Gari Ya Waye a kowane lokaci. Mun gode.
To masu kallon mu, da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu sake dai tafiya wannan da ya shafi namu na sada zumunta domin mu sake ɗauko muku wasu dai tambayoyin masu amfani kuma ku sake jin amsoshi masu amfani, a inda za mu fara tambayar Mufida Kabir da Zainab M Babaji da Sakina Kabir da Fadimatu Bintu Amin da kuma Abubakar Abdullahi. Ku biyo mu domin ku ji abin da shirin ya kunsa.
Ita kuwa Mufida Kabir cewa ta salam Arewa 24, ina mana fatan alheri da shiga wannan wata mai albarka. Allah ba mu ladar da ke cikinta, amin summa amin. Wai me yasa idan kuka nuna irin masu kwalliya da ƙunshi da ɗinki ba ku faɗin inda za mu iya samun su, ma'ana unguwarsu idan muna da buƙata da su? Daga Mufida Kabir Mika'il Kano.
Wannan shiri na ado da kwalliya na an ƙirƙire shi ne domin a nuna wa masu kallon mu, musamman ma mata, domin in kin kula shirin ya fi ta'allaka ne ga ɓangaren mata, domin a nuna musu cewa tsafta, gyara ko in ce kwalliyan nan na zamani dai yana dai da amfani, da gyaran jiki, gyaran gida, tsaftar jiki, komai dai da kika sani ko in ce komai dai da kika gani a cikin wannan shiri na ado da kwalliya an ƙirƙire shi ne domin a nuna ko a ilmantar da masu kallon mu game da ɓangaren da ya shafi adon nan da kuma kwalliya. Amma kasancewar zuwan mu shagunan masu ɗinki ko na kaya ko kuma wani abu, ba a yi shi ne domin sigar ko in ce domin manufar talla ba, an yi shi ne domin ya ƙara wa shirin inganci da kuma ma'ana. Yanzu kin ga a misali idan aka yi gabatar da shirin babu abubuwan da ake tattaunawa a kansu, kin ga ai shirin ba zai ɗauko daɗi ba. To an yi shi ne domin a ƙara ma shirin ma'ana ba don domin talla ba. Amma in kuna da buƙatar haka, za ku iya ku turo saƙonku a shafinmu na Facebook domin ku tambayi a baku wannan adireshi na masu wannan kaya da izinin ita ko in ce da izinin masu wannan kayan da kuma izinin hukumar gidan Arewa 24, domin kuwa ba a yi shi domin talla ba. Da fatan wannan bayani nawa ya amsa miki tambayar ki, kuma mun gode.
Ita kuwa Zainab M Babaji cewa ta yi salam Arewa, gaba ɗaya shirye-shiryenku ba na sanin lokacin yin su yanzu, sai dai in na kunna TV na ga kuna yi. Ko zan iya sani a taƙaice? Please.
To Malama Zainab M Babaji, mun ji daɗin wannan tambaya da kika yi. Kuma kamar yadda masu kallon mu suka sani, shi shirin Gari Ya Waye yana zuwa ne sau 5 a sati, wato daga kowace ranakun Litinin zuwa ranakun Juma'a. Sannan kuma ana sa shi daga ƙarfe 5 na yamma na kowace rana, sannan kuma ana ganin maimaicin sa da ƙarfe 6 na safiya. Sannan kuma kamar yadda kika tambaya, shirin ado da kwalliya da shirin girki na Muna Ƙwarya duk suna ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ake gabatarwa a cikin babban shirinmu na Gari Ya Waye. Kuma shi shirin ado da kwalliya yana zuwa ne duk ranakun Talata da kuma Alhamis. In dai kina bin jerin shirye-shiryen zaki gan shi bayan an gabatar da shirin zamantakewa, al'adun mu gadon mu, to na biye da shi kuma shine ado da kwalliya. Sannan kuma shi shirin Muna Ƙwarya wanda ni nake gabatarwa, shi kuma yana zuwa duk ranakun Juma'a ne, wato ana saka shi sau ɗaya a sati. Kuma kamar yadda kuka sani ne, yana kawo muku girke-girke kala-kala daban-daban. Sannan kuma zan ma yi amfani da wannan damar ne wa masu kallon mu albishiri cewa nan da lokaci ɗan ƙanƙani shirin zai zo muku da sabon salo wanda na tabbatar idan har kuka gani zai ƙayatar da ku, kuma za ku ci gaba da amfana da ilmanta daga abubuwan da muke kawo muku. Don haka a ƙarshe nake so na ce ku ci gaba da kallon shirye-shiryen Arewa 24 gaba ɗaya. Mun gode.
Ita kuwa Sakina Kabir cewa ta yi salam Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku kamar daɗin kowa da kyautata rayuwa. Ni dai ba na misin shirin Gari Ya Waye saboda jarumata Dina Balkis Ma'azu. Amma yanzu kwata-kwata ba na jin daɗin shi saboda ba ita take gabatar da shirin ba. Off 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 Dina, Allah ya haɗa ki da alherin duniya da na lahira.
Assalamu alaikum Malama Sakina Kabir. To dalilin ki yasa na tattara aiki na aje don in baki amsa kuma da yi miki godiya akan takarda da kika aiko mana da ita. Kamar yadda na bada bayani a baya, rashin fitowa na a Gari Ya Waye ya kasance saboda yawan tafiye-tafiye da nake. To har yanzu dai ina kan tafiye-tafiyen. Dan yanzu na yi tafiya kwanan nan, na dawo daga Abu Dhabi Sati 4 kuma na ƙara tafiya na tafi Dubai. Kuma kun ga aiki ne wanda kullum ya kamata ina kusa ake yin shi. Kamar yadda shi shugaban shirin Salisu Mu'azu ya taɓa baku haƙuri, sai ku yi mishi haƙuri da wa'anda ya sa suke gabatar muku da shirin nan, ku ci gaba da kallo. Saboda dama shi babban mahimmancin shirin shine don ku ji saƙonnin da ake kawowa a cikin shirin. Sai kuma Allah ya haɗa ƙaunata da ku da kuke ganin kamar ni kuke kalla, amma shirin ne ya kamata ku kalla. Don haka ku ci gaba da zama da ganin wannan saƙonni da ake kawo muku, ku fahimce su, ku amfanata da su, shine babban buƙatar mu. To yanzu ma ina kan aiki, amma shi mai gabatar da wannan shiri ya ga lallai lallai ya kamata in hau miki kamara in baki amsa. To ga amsar ki nan, kuma addu'a da kika yi ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda dama Allah ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa duk wanda ya yi ma wani addu'a Allah yakan ce amin da kai da shi. To wannan addu'a da kika yi min, amin da ni da ke da dukkan sauran masoya. Na gode ƙwarai.
Ita kuwa Fatima Bintu Amin cewa ta shirinku na dandalin taurari da Tiwa Shaban ke gabatarwa yana burge mu, amma mai zai hana ya dinga gayyato mutane daban-daban na kowane fanni a rayuwa, ba iya 'yan masana'antar fim ko mawaƙa ba, tunda su ana gayyato su a dandalin Kannywood domin kowa a sana'arsa sai nake gani shi ma tauraro ne.
To, salamu alaikum masu kallon mu, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke amsa tambayoyinku, maraba da irin ƙorafe-ƙorafen da kuke mana da kuma ɗaukar irin shawarwari da kuke ba mu. Abin da ya sa a daidai wannan lokaci wannan tambaya ko kuma ƙorafi zan iya cewa da wata malama Fadimatu Bintu Amin ta turo ne a matsayin tambaya kuma wani sa'in shawara, a wani ɓangare kuma ƙorafi, wanda ta yi magana akan shirin taurarin me yasa aka tsaya akan 'yan fina-finai ko masu waƙe-waƙe da dai sauransu, ba a taɓo waɗansu ɓangarori na rayuwa. Abin da ya sa abin ya tsaya a wannan ɓangare ba wai ya tsaya ba ne kwata-kwata, a'a, an fuskanci inda ake ganin cewa za a iya samun waɗanda za su yi magana kafin mu faɗa waɗansu ɓangarori, kama daga kan likitoci ne, manyan 'yan kasuwa ne, shahararrun injiniyoyi ne, da ɓangare na rayuwa daban-daban. Shi yasa, amma ba wai za mu tsaya a kan 'yan fim ɗin Hausa ko waƙe-waƙe ba ne kawai. Fim ɗin nan in muka duba harka ce ta sana'a, kowa kuma aka ce sarki ne a gidansu. A yau idan muka ce ba za mu kira irinsu ba, ya zamanto kamar mun banzatar da irin sana'ar da suke yi. Alhalin magidanta, iyalai, yara, matasa suna kallon fina-finan kuma suna ƙaruwa da su. Sai dai da yake ya danganta da yadda kai mai kallo kai wa fim ɗin fahimta. Amma kowanne fim da kuke gani ana nuna shi ne domin karantarwa. In kun ga mutum ya sha giya a fim, ba wai giyar ba ne ya sha a lokacin. A'a, kawai tambayar shi zai yi, ya ɗan yi dramar mashayin giya ya nuna illata. A ƙarshen kowanne fim in kun duba za ku ga cewa ana nuna illar abin da aka nuna shi a cikin fim ɗin. Ana kuma nuna amfanin abu mai kyau da aka ɗauko shi a cikin fim ɗin. Saboda haka muka ɗauko 'yan fim muka ce bari mu fara da su. Amma a hankali za mu shiga waɗansu ɓangarori na rayuwa kamar ɓangarorin likitoci, yadda suka yi fice ɗin, tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmayar da suka sha. Za mu iya ɗebo injiniyoyi, za mu iya ɗebo manyan 'yan kasuwa da 'yan saffa-saffan 'yan kasuwa. Wannan abu, ko in ce wannan shiri na Daga Taurarinmu, ba wai shiri ne da ya ba da hankali kawai akan 'yan fina-finan Hausa ba, a'a. Ya ba da hankali ne akan masu sana'o'i da suka kamata a yi koyi da su.
To, da waɗannan tambayoyi da kuma amsoshi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda dai yanzu za mu sake dai nitsawa mu sake ɗauko muku shirin da muka nuna muku a baya. Wannan shiri ne na liyafa Ga ma'aikata na Arewa 24 wanda aka yi a cikin wannan gida. Ko da waye da waye da waye aka yi musu wannan liyafa, ku biyo mu domin ku gani.
Ni ne. Ɗan matsa kai, ɗan matsa, hannunka zai ci. Ba kai a ciki. Mu ne. Sai waye, sai waye?
April. April. April.
Where's Baba?
Nomazi Mark BFD Arewa 24. Nomazi Mark BFD Arewa 24.
Ina za ku kunna TV ku sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24. Ina za ku kunna TV ku sai ku kama wannan tashar wanda kowa ke so, Arewa 24. An kafa wannan tashar don ilimantarwa, don nishaɗantarwa da kuma
Kai ba kai mota kai.
Kowa ya ciyar da kowa.
Mu arewa a nan mun danno, ku matasa ku tashi ku kunno TV ta Arewa 24, kar ku motsa, ku zauna ku kallo. Ilmantarwa mun kawo, faɗakarwa duk mun kawo, da nishaɗantar mun kawo. Kar ku zauna a bar ku a baya, abubuwa suna zuwa, stay tuned. Documentary yana zuwa, stay tuned. Ga fina-finai suna zuwa, stay tuned. Hip hop, hip hop race, stay tuned. Kai da mu da kowa a nan ikole dama ku ce da mu 24 Nomis G Mark B FD.
Yo ho ho ho. Arewa 24 matasa ne, Arewa 24 iyaye.
Ya labari?
Abakar mu je to. Okay. Bala. Kai, me haka ne? Ai, okay, Nas, hold on.
Muna cikin
Two celebrants at the same time.
Da Allah ya nuna mana bikin haihuwar mu Arewa.
Gaskiya ne.
Muna fatan Allah ya sa nan gaba mu yi shekaru masu yawa kuma masu amfani da imani ba da kafirci ba.
Masha Allah.
Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka.
Eh, ni ma ina ƙara tsokaci na a cikin wannan bayani. Ina murna cewa wannan na ga wannan rana da farin ciki da kuma annashuwa. Eh, ina ƙara godiya da ma'aikatan Arewa 24 da muka celebrating wannan birthday ɗin tare. Kamar yadda kuka ga Ahmad Gulu
Shi ma gashi nan da abin birthday din a fuskar shi. Masha Allah.
Daban-daban da gani kowa ni lillika mun aka yi saboda na fi kowa farin jini a gidan nan. Za ka ce birthday ina kowa murna yake. To muna roƙon Allah.
Wa alhamdulillah zan ce tunda ranar birthday ne ya zagayo, kuma dai duk da dai ni ba fan in celebrating birthday ba ce ba gaskiya, amma dai kuma abu ne wanda mutum zai ji daɗi at least ranar haihuwar shi ta zagayo, shi maybe shekarar da baka yi zaton ma Allah zai sa ka gani ba, alhamdulillah gashi nan ka gani. Ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah. Allah ya nuna mana wasu shekarun nan gaba, duk da yake ma dai na girme ka Mahmud, amma Allah ya nuna mana wasu shekarun nan gaba insha Allahu cikin rai da ƙoshin lafiya. Ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah.
A na ji daɗi ƙwarai da yadda mutane suka taya ni farin ciki a wannan lokaci, ko in ce a wannan rana, a daidai lokacin da ake celebrating ko ake murnar zagayowar shekarar haihuwata. Kuma babu shakka da yawan mutane sun ji daɗin yin hakan domin su san cewa lallai muna tare da mutane a waje guda wanda suke kuma yana sanatarwa da cewa wannan shekarunsa kaza ko kuma wannan ya kai lokaci kaza, kuma a taya murna a tare gaba ɗaya. Babu shakka ba ni kaɗai ba, dukkanmu da muka shiga cikin wannan biki na yau, kowannenmu ya ji daɗi, kuma duk tambayar da kai masa zai nuna maka cewa ƙwarai da gaske ya ji daɗi. Sannan su kansu wanda suka taya murnar, su kansu sun ji daɗin a su halarci wannan rana a ce da su aka yi wannan murna ta zagayowar shekarar haihuwarmu. Babu shakka mun gode wa mutane ƙwarai da gaske da abokan aiki da kuma a shi gidan, wato ainihin management da suke shirya wannan kusan ce duk wata sai an yi. Idan dai ba an samu akasi ba sai kuma a haɗa wata biyu a lokaci guda. Babu shakka gidan yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba kuma na jin akwai wata ma'aikata ko wata ƙungiya ko wata masana'anta da suke yin irin wannan a ce duk watan duniya suna zaƙulowa, suna lalubowa daga cikin ma'aikatansu su tabbatar cewa da wane da wane da wance da wance da wance a lokacin a kowace rana haihuwarsu za ta zagayo a cikin wata kaza a rana kaza. Wato ba wannan ɓangaren ma mahimmanci, wato yana nuna cewa lallai a ma'aikatar da kake aiki ta yadda cewa kai ma'aikacinta ne kuma kai ɗanta ne.
To, da wannan liyafa ta ma'aikatanmu muka kawo ƙarshen wannan shirin, ba don mun gaji ba sai don lokacin iya abin da lokacin ya yarda mu yi kenan. A madadin su waɗannan waɗanda aka yi liyafa, ni Muktar Haruna Aminu nake cewa mu haɗa shiri na gaba.